Ni na taimaki Obasanjo da abinci da tufafi bayan fitowarsa daga prison. Zazzafan martanin Atiku Abubakar kenan zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. To me ya jawo wannan martanin? Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewar shi ne fara tallafawa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da abinci, tufafi da sauran abubuwan buƙatun yau da kullum na rayuwa bayan fitowarsa daga gidan yari. Yana mai cewa a wannan lokacin Obasanjo ba shi da wani abin dogaro. Atiku ya bayyana hakan ne yayin mayar da martani kan kalaman Obasanjo, wanda ya ce naɗa Atiku Abubakar a matsayin mataimakinsa shine ɗaya daga cikin manyan kurakuran da ya taɓa yi a rayuwarsa ta siyasa. A cewar Atiku, duk da irin waɗannan kalamai, bai taɓa yin nadamar taimakon da ya baiwa tsohon shugaban ƙasar ba lokacin da yake tsananin buƙatar hakan. Har ila yau, Atiku ya zargi Obasanjo da ci gaba da sukarsa saboda matsayar da ya ɗauka na kawo masa cikas da rashin goyon baya a yunkurin da ya yi na komawa wa'adin mulki na uku. Yana mai cewa ya tsaya tsayin daka wajen kare kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dimokuraɗiyyar ƙasar. Ya ƙara da cewar bai dace a ci gaba da karkatar da tarihin siyasar ƙasar ba, yana mai kira ga shugabanni da su mayar da hankali kan magance matsalolin da suka addabi Najeriya, musamman ta fuskar tattalin arziki da tsaro, maimakon ci gaba da tayar da tsofaffin rikice-rikicen siyasa. Kalaman Atiku na zuwa ne a daidai lokacin da muhawarar siyasa tsakanin manyan jigajigan ƙasar ke ƙara ɗaukar hankali yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Shin me za ku ce kan wannan martani da Atiku mayarwa da Obasanjo, wanda ake gani tsohon mai gidansa ne ko kuma a ce tsohon shugabansa?